كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم يطيع عظيما. أما كتاب وشر الأمور محدثة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan da huɗu bitar furod da muke gabatarwa littafin al'imam Bukhari. Za mu karanta hadisi na 956, hadisi na 900 daga shafi na 200 akan duka ta magana. Wuya. Anil a'am ya karbo hadisin daga al-imam al-A'mash. Hadisin daga Burazi Mas'ud bin to shafi na ya ra'aitu ya wurare wa kai.
Mahaifiyar ta hangi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta yi sauri ta iso ga wannan yaron. Wato duk sa'ilin da manzon Allah yake tafiya, mahaifiyar yaro ita ke fallasa. Sai manzon Allah ya ce, ma laha qatalaha Allah, me ya same ta? Allah ya wadaranta. Law tarakatu la bayyana, da ta bar yaron nan da al'amarinsa ya bayyana. Wakala sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yabna sa'idin ma tara, ya kai ɗan as-sa'idu, me kake iya gani? Sai ya ce, ara haqqan wa batilan, ina ganin gaskiya kuma ina ganin ƙarya. Wa ara aishan alal ma'i, kuma ina ganin wato karagar mulki amma akan ruwa. Sai na Umar sai ya ce, i'idhan li ya Rasulullahi fa aqtulahu, ya Rasulullahi kai min izini in kashe yaron nan. Fa qala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce, in yakun huwa, in ya kasance wannan yaron shine ad-dajjal, falasta sahibahu, ba kai ne mai iya faɗa da shi ba. Manzon Allah ya ce, inna ma sahibuhu Isa ibn Maryama. To kaga a wannan karo Allah ya sanar da manzon Allah waye wanda zai iya kisan ad-dajjal, shine Annabi Isa bin Maryam. Manzon Allah ya sani, amma abin da Annabi bai tabbatar ba, ad-dajjal zai bayyana, Annabi yana da rai, mai iya kisan shi Annabi Isa bin Maryam. Sai ya ce, wa illa yakun huwa. Manzon Allah ya ce, idan ko yaron nan ba shine ad-dajjalu ba, falaysa laka an taqtula rajulan min ahli al-ahdi, ai ba daidai ba ne ka kashe mutum daga cikin kafirai da aka yi alkawarin za a zauna lafiya da su. Kaga ya nuna a farkon hijiran manzon Allah ne, domin a lokacin da Annabi ya taho Madina ya yi alkawarin zaman lafiya da mutanen Madina da Yahudawa da duk ƙabilun wurin, an rubuta alkawari, yarjejeniya. To idan Annabi ya kashe wani daga cikinsu, kaga an kashe wani daga cikin jama'an da an yi alkawari za a zauna lafiya da su, don haka zai zama laifi. Jabir ya ce, da wani hadisin Jabir ne, Jabir ya ce, falam yazal Rasulullah, manzon Allah bai gushe ba, mushfiqan, yana fargaba, annahu dajjal, cewa yaron nan shine ad-dajjal. Manzon Allah bai gushe ba yana fargaba. To hadisin Jabir kamar yadda muka ce na Musnadul Imami Ahmad, kuma akwai littafi musamman da aka rubuta, Akhbarud Dajjal, littafin Abdulgani bin Abdulwahidi al-Maqdisi, wanda ya rasu a hijira ta 600. Hadisin nan ya inganta, yana takriju Mishkatul Masabih, hadisi na 5504. Kaga mun samu hadisin Abdullahi bin Umar wanda shine ya zo a cikin Al'adabul Mufrad. To kuma akwai hadisin Jabir shine muka karanta. Sannan akwai hadisin Aisha matar ma'aiki. Aisha, Allah ya kara mata yarda, ita ma ta ba da labarin wannan yaro. Ta ce, in talaka Rasulullah ila ibn Sa'idin, manzon Allah ya tafi unguwar wannan yaron, falam ya je bai same shi ba. A labarin Aisha kenan. Akwai lokacin da manzon Allah ya tafi gidan wannan yaro, da ya tafi bai same shi ba. Tana yiwa karon farko kenan. Fara'a ummuhu, manzon Allah sai ya ga mahaifiyar yaron, fasa alaha, sai manzon Allah ya mata tambaya game da ɗanta. Faƙala, sai ta ce, walattuhu a'waru maktunan, walattuhu a'wara maktunan, na haifi yaron nan idonsa ɗaya a shafe, sannan kuma na haife shi da kaciya. Ala ad'u laka, ala ad'uhu laka, ko dai in kira maka yaron? Kala, sai manzon Allah ya ce, bala, kira min shi. Kala, ya ce, fada'athu, sai ta kira yaron. Wannan ya taho a Kitabul Fitan na Ibn Hanbal bin Ishaq. To baya ga hadisin Aisha, kaga mun karanta hadisin Abdullah bin Umar, ga hadisin Jabir, ga hadisin Aisha, sannan akwai hadisin Hafsa matar manzon Allah, yar Abdullah bin Umar. Shi kansa sai na Umar ya ruwaito hadisin. Wannan yana daga cikin labarin da ɗansa Abdullah bin Umar yake bayarwa. Mutum na shida shine Hussein bin Ali, Al-Husayn bin Ali, jikan manzon Allah, shi ma ya ba da labari. Sannan akwai Abdullah bin Abbas, shine mutum na bakwai. Akwai Abu Zar al-Ghifari, shine mutum na takwas. Sannan akwai Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud shine mutum na tara, shi ma ya ba da labarin wannan yaron.
Akwai Abu Tufail. Abu Tufail shi ma ya ba da labari, inda shi ma sahabi ne. Mutum na 11 shine Amir bin Wathila, shine Abu Tufail. Sannan akwai Zaid bin Harisa, sahabin manzon Allah. Kamar Zaid bin Harisa a riwayar da ya kawo, kaga mutane 11 kenan. Ya ce ƙalan nabiyyu li ba'd ashabihi, ana zaune sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wasu sahabbansa, ya ce musu in talik, ku zo mu tafi. Fantalaka Rasulullahi wa ashabuhu ma'ahu, sai manzon Allah ya tafi da sahabbansa suna tare da shi, hatta dakhalu bayna ha'itaini fi zuqaqin tawilin, har dai suka iso tsakanin wasu itatuwan dabinai, kamar wato shinge biyu, gonaki biyu ne, akwai hanya mai matsatsi a tsakani kuma hanyar tana da tsawo, at-tariqu dayyiq shi ake ce ma azuqaq. Fa dakhalu ila dari, suna ta bin wannan hanya har dai suka shigo wani gida. Kaga ya nuna cewar gidan da yaron yake yana bayan gari, yana da ɗan nisa. Falam yarau fi dari ahadan gaira imra'atin wahida, ba su samu kowa a gidan ba sai wata mace guda ɗaya. Wa idza qirbatun azimatun mal'a ma'an, ga matar tsohuwa ce, sannan ga wata randa katuwa kuma an cika ruwa, an cika ta da ruwa. Sai suka tambaye ta, ma nara qirbatan, suka ce nara qirbatan wala nara hamila, kallimul mar'a. Duk yanda aka yi akwai mai ɗiban ruwa, saboda wannan babban randan matan nan ba za ta iya wahalar ɗiban ruwa ta cika shi ba. Saboda haka a tambayi matan. Aka tambaye ta, wa ke ɗebo miki ruwa? Fa asharatul mar'atu ila qatifatin fi nahiyati dar, sai ita matan ta nuna musu gefen gidan, ta yi musu ishara da hannu, ga wani, ga yaron can yana kwance ya ruhu da mayafi. Faƙamu ilal qatifa, suna tahowa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaba, suka iso ga wannan shimfiɗa da yaron yake kwance a kai, ya ruhu da mayafinsa. Fa kashafuha, suka buɗe, manzon Allah da ya buɗe mayafin, fa idza tahtaha insanu, sai ga wato ɗan adam, ga mutum ne yana kwance. Suka ga wannan yaron. Kaga wannan ya nuna cewa Annabi ya iso ga yaron yana kwance. To amma kuma a lokacin da Annabi ya iso gare shi, manzon Allah bai ji wata kalma da yake faɗa ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da ganinsa ya ce shahal wajhu, ya ce babu shakka fuskarsa ta yi muni. Wannan kalma da Annabi ya faɗa, sai yaron ya ce ya Muhammad, lima tafhashu alayya, don me ka munana min halitta, don me zaka ce fuskata ba ta da kyau? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni khabba'tu laka khaba'an, na ɓoye maka wani abu, fa akhbirni ma huwa, ka bani labari me nake ɓoye da shi. Wa kana nabiyyu qad khabba'a lahu suratat dukhan, Annabi ya ɓoye masa suratul dukhan. Fa qala, sai yaron ya ce ad-dukh, kaga ya kusa ya canka. Yana cewa ad-dukh, sai manzo Allah ya ce ikhsa ahir, manzo Allah ya ce ya isa, masha Allahu kana, manzo Allah ya ce abin da Allah ya nufa shi zai tabbata. Sun man sarrafa, sai manzon Allah ya juya ya bar gida. To wannan ta riwayar da aka samu na Zaid bin Harisa, sahabin manzon Allah, kaga mutum 11 kenan. Sannan akwai hadisin Abu Zar al-Ghifari, akwai hadisin Abu Zarr al-Ghifari. Riwaya ta zo ta Abu Zarr tana al-Musnad al-Imam Ahmad. Sun qala lahu Rasulullah, Annabi ya ce masa inni khabba'tu laka khaba'an, na ɓoye maka wani abu, ka gaya min me na ɓoye. Kaga Annabi yana masa jarabawa ya gane ko gaskiya ne yana iya faɗin wani abin da ke ɓoye. Manzon Allah yana so ya gwada shi. Manzon Allah ya ce na ɓoye wani abu, ina so ka gaya min menene. Kamar yadda ya taho ta bayanin Ibn al-Asir a littafin An-Nihayat fi Garib al-Hadis, juz'i na 2 shafi na 51. Lokacin da Annabi ya ce na ɓoye maka wani abu, ka gaya min me na ɓoye, sai ce addukh, arada an yaqula ad-dukhan falam yastati. Yana so ya ce ad-dukhan ya kasa, sai yana cewa addukhu addukhu, shine sai manzon Allah ya ce ihsa, Fa innaka lan ta'du wa qadraka. Manzon Allah ya ce ba za ka taɓa iya ƙetare iyakarka ba, kana da iyaka, ba za ka iya ba. Al-imam Nawawi a sharhin hadisin tafiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam unguwar Yahudawa saboda ya gano gaskiyan Abdullahi bin Sa'id, yana juz'i na 18 shafi na 49, ya ce as-sahihul mashhur annahu abmara lahu ayat ad-dukhan. Wato akwai wata aya ce a suratul Dukhan, ita wannan ayar ita ce Annabi yake so ya mai jarabawa da ita. Ita ce aya ta 10 ta suratul Dukhan: fartaqib yawma ta'ti as-sama'u bi dukhanin mubin. Qala wa fihi kana suratul Dukhan maktuba fi yadihi. Akwai waɗanda ke cewa Annabi ya rubuta wannan ayar a hannunsa, ya rubuta suratul Dukhan a hannunsa. Wakila kataba al-ayata fi yadihi. Akwai riwaya da ta ce ayar ce kadai, ita wannan aya ta 10 ita ce kadai Annabi ya rubuta a hannunsa. To yana so ya gaya mar, ya ce na ɓoye maka wani abu, kaga kenan ya rufe hannunsa, me ke cikin hannuna? Sai yana ƙoƙarin ya canka addukh addukh, kaga ya kusa. Sai manzo Allah ya ce ba za ka ƙetare iyakan da Allah ya maka ba. Alqadi Iyad ya ce asahul aqwali annahu lam yahtadi min al-aya, bai iya gane wannan ayan ba, allati abmara an-nabiyyu illa li hadha al-lafz an-naqis ala adati al-kuhani. Al'ada ce ta bokaye, boka ba zai iya baka labarin cikakken abu ba sai dai na ƙasashe. Saboda haka sai ya iya gano wani abu kaɗan daga ciki amma bai iya kawo ƙarshensa ba. Iza alqa shaytanu ilaihim bi qadri ma yakhtafu qabla an yudrikahu shihabu, gwargwadon abin da aljani ya iya samun labari daga wajen mala'iku kafin tauraro ya iso gare shi, ya jefa ma boka. Ya dullu alaihi qawluhu, shi yasa manzon Allah ya ce ihsa. Dama wannan kalma ce da ake faɗa ma kare. Idan aka ce ihsa, wato khasa'atul qalb, yani ba'atahu, kamar manzon Allah yana cewa tafi ka bani guri, shine ma'anar ihsa, tafi ka bani guri, ba za ka iya ba, ba za ka iya faɗin abin da ke cikin hannuna ba, ba ka iya sanin me ke cikin hannuna. Shine manzon Allah ya ce falan ta'adu wa qadraka, ba za ka ƙetare iyakarka ba. A daidai wannan lokaci manzon Allah ya gane yaron boka ne, bokanci ne kawai tare da shi, amma ba wai shine addajjal ba. Shi yasa manzon Allah ya ce falan ta'adu wa qadraka, ba za ka ƙetare iyakarka ba. Wato alqadar alladhi yudriku al-kuhanu min al-ihtida'i ila ba'd shay, kamar sauran bokaye ne, yanda boka zai iya dan faɗin wani abu kaɗan amma ba zai iya faɗin cikakken sa ba. Shine manzon Allah ya ce iyakar abin da kai ma za ka iya kenan, ba ka iya sanin cikakken al'amari. Wala yasulu bihi ila bayani wa tahqiqi umur al-ghaib, babu wani bokan da ke iya tabbatar da al'amura na gaibi. To a daidai wannan lokaci ne sai na Umar ya ce masa da'ani ya Rasulullah adribu unuqahu. Wannan riwayar Abu Zar al-Ghifari. Kaga duk hadisin labarin da waɗannan sahabbai suke bayarwa sai zama iri ɗaya ne, wanda shi ke tabbatar da gaskiyar wannan labarin. Manzon Allah sai ya ce in yakunhu falan tusallata alayhi, in ya tabbata yaron nan shine ad-dajjal, to ba za a taɓa iya baka damar kisan shi ba, ba za ka iya ba. Wa in lam yakunhu, in ko ba shi ba ne, fala khaira laka fi qatlihi, babu alkhairi don ka kashe shi. In ka dubi tafsirin Ibn Kasir, farkon suratul Dukhan, Ibn Kasiri ya yi magana game da shi wannan yaro, yana cewa Ibn Sayyadin kashifun ala tariqatil kuhani bilisanil janni. Kaga yana tabbatar da wannan yaro yana cikin bokaye. Wali hadha qala huwa ad-dukh, yani ad-dukhan, fa indaha Arafa Rasulullah. Shine Ibn Kasir ya ce daidai wannan lokaci manzon Allah sai ya gane maddatahu wa annahu shaytaniyya. Manzon Allah sai ya gane asali wannan yaro ba shine ad-dajjal ba, yana tare da al'amari ne na shaidanu wanda ke kama da bokaye. Shi yasa manzon Allah sai ya ce ihsa falan ta'du wa qadraka. To babu shakka Annabi ya tafi unguwar wannan yaro akai-akai kafin gaskiyar al'amarin yaron ya bayyana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai Abu Sa'id al-Khudri, da shine mutum na 12 Abu Sa'id al-Khudri shi ma sahabin manzon Allah yace laqiyahu Rasulullah wa Abubakar wa Umar fi ba'd turuqil Madina. A riwaya ta Abu Sa'id al-Khudri yace akwai lokacin da Annabi ya haɗu da wannan yaro a wata hanya daga cikin hanyoyin Madina. Kaga wannan ya gwada cewar ba wai tafiyar da manzon Allah ya yi unguwar yaron ba, Annabi ya taɓa haɗuwa da yaron a wata hanya daga cikin hanyoyin cikin garin Madina. Sai manzon Allah ya ce masa atashhadu anni rasulullah, shin ka shaida cewar ni manzon Allah ne? Faqala huwa, sai shi yaron ya ce atashhadu anni rasulullah, ni ma ka shaida cewar manzon Allah ne? Faqala rasulullah, sai manzon Allah ya ce amantu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Manzon Allah sai ya ce na yi imani da Allah, na yi imani da mala'ikun Allah, na yi imani da littafan da Allah ya saukar, na yi imani da manzannin Allah, na yi imani da ranar ƙarshe. Manzon Allah sai ya bashi wannan amsa, sai ya ce ma tara, me kake gani? Kala, sai yaron ya ce ara arshan alal ma'i, ina ganin ƙaragar mulki amma akan ruwa. Sai manzon Allah ya ce tara arsha iblisa, tara arsha iblisa alal bahari, kana ganin ƙaragar mulkin iblis akan teku. To kaga nan an gane kenan, domin iblis yana da fadar mulkinsa a nan duniya, babu shakka a cikin teku ne. Wannan ya inganta cikin hadisan manzon Allah, ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar misali wannan hadisi, manzon Allah ya ce masa kana ganin ƙaraga akan ruwa, to kaga ƙaragar mulki na iblis alal bahari. Manzon Allah ya ce a cikin teku. Kaga ya nuna cewar fadan mulkin iblis ba a doron ƙasa yake ba, yana cikin teku ne. Allah ka tsare mu daga sharrinsa. Sai ya ce masa matara, me kake gani? Sai ya ce ara sadiqaini wa kaziban aw kazibaini. Ya ce ina ganin gaskiya biyu ƙarya guda, ko ina ganin ƙarya biyu gaskiya ɗaya. Kaga yana faɗin gaskiya. Ya ce masa wani lokaci nakan ga gaskiya, wani lokaci nakan ga ƙarya. Ya faɗa wa Annabi gaskiyar magana. Kuma haka boka yake, yana iya cankar magana ta dace, yana iya faɗin maka ƙarya, ƙarya kuma ta fi yawa. Kamar yadda manzon Allah ya ce idan a cikin 100 abinda za ka samu na gaskiyarsa ba ta wuce guda ba, sauran duk ƙarya ne. Allah ya kare mu. Sai manzon Allah ya ce lubisa alaihi, wannan yaro wato an rikitar masa al'amari. Sai manzon Allah ya ce da uku ƙyale shi. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri yana Sahihu Muslim, yana babu zikir Ibn Sayyad, hadisi na 2925. Babu shakka Ibn Sayyad ba shine ad-Dajjal ba. Wannan shine abin da ya tabbata, duk da cewar magana ce mai tsawon gaske. Domin Ibn Sayyad ɗin nan, yaron nan daga baya ya musulunta, ya musulunta kuma bayan ya musulunta ya tafi aikin haji. Da Abu Sa'id al-Khudri suka tafi aikin haji. Bayan ya tafi aikin haji ya halarci yaƙe-yaƙe da aka yi na kai musulunci sassan duniya. So kaga magana cewa ka danganta shi da Dajjal bai mata so ba. Baya ga haka yana da yara, daga cikin yaransa akwai tabi'in tabi'ai, babban malami da ake kiransa Umaratu bin Abdullah bin Sayyad. Umaratu bin Abdullah bin Sayyad babban malami ne min khiyarin muslimin, almajirin Sa'id ibn al-Musayyib. Sa'id ibn al-Musayyib ko babban tabi'i ne. Sannan wannan malamin yaron wannan Umaratu bin Abdullah bin Sa'id malamin al-Imam Malik ne. Al-Imam Malik ya yi karatu a wajensa. In ka dubi Usdul Gabati, littafin tarihi na Ibn al-Asir, a mujallar na 3 shafi na 187. To sai mu ci gaba da hadisin. Qala Salim, Salim yaron Abdullah bin Umar ya ce qala Abdullahi, babansa kenan. Sai Abdullahi bin Umar ya ce qaman nabiyyu fin nasi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙe a cikin mutane. Wato Annabi ya miƙe yayi huɗuba, yayi huɗuba ga mutane. Kaga ya gwada cewa al'amarin yaron ya yi girman gaske, saboda duk gari an san al'amarin yaron. Shi kansa manzon Allah yana tsoron kada fa yaron nan shine ad-Dajjal. Shi yasa Annabi yake ta tafiya, yake ta tafiya unguwar wannan yaro saboda ya samu wani abu. In ya samu wani abu zai iya gane cewa yaron ad-Dajjal ne ko ba ad-Dajjal ba ne. To da Annabi ya tabbatar da al'amarinsa, Annabi ya miƙe a cikin mutane yayi huɗuba. Fa asna ala Allah, manzon Allah yayi yabo ga Allah bima huwa ahluhu, da abin da Allah ya cancanta a yabe shi. Idan aka ce bima huwa ahluhu, a yi yabo ga Allah da abin da ya cancanta a yi yabo ga Allah, saboda ba kowane yabo ne ya dace ga Allah ba, sai yabo wanda ya dace da siffofin Allah da kuma sunayensa, wanda ya dace da yabo irin na manzon Allah. Sun mazakarar Dajjal, sai annabi ya ambaci al'amarin ad-dajjal, dama shi ake tsoro, ad-dajjalu. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, inni unzirukumuhu, ni ina muku gargaɗi game da ad-dajjal. Wa ma min nabiyyin, kuma babu wani annabin Allah illa wa qad anzara qaumahu, face sai da ya gargaɗi ga jama'arsa. Manzon Allah ya ce laqad anzara Nuhun qaumahu, annabi Nuhu alaihi salam shi kansa sai da ya gargaɗi ga jama'arsa. Wannan annabi Nuhu shine manzo na farko ga mutane. Annabi Nuhu alaihi salam sai da ya gargaɗi game da ad-dajjal. Wannan ya nuna maka ad-dajjal hadarin sai yana da girma. Idan aka ce babu wani annabi face ya yi gargaɗi game da shi, kaga ya gwada cewa al'amarin ad-dajjal yana da girman gaske. Saboda haka yasa manzon Allah ya karantar da mu addu'ar da za mu riƙa yi kafin mu yi sallama a kowace sallar farilla. Ka kaddara mutum yana addu'an nan sau 5 a rana, sau 5 a rana kana addu'a kana neman tsarin Allah game da sharrin ad-dajjal, ana fatan Allah zai kuɓutar da kai. Don haka yasa wannan addu'a take da muhimmanci. Manzon Allah yana gaya mana hatsarin ad-dajjal. Me yake nuna maka hatsarinsa? Ma min nabiyyin illa wa qad anzara qaumahu, babu wani annabi, in ji manzon Allah, babu wani annabi face sai da ya gargaɗi jama'arsa game da ad-dajjal. Sai manzon Allah ya ba da misali ya ce laqad anzara Nuhun qaumahu. Kaga sai ya gaya mana manzo na farko, annabi Nuhu kansa ya yi gargaɗi ga mutanen shi. Sai ya ce walakin sa'aqulu lakum fihi qawlan. Manzon Allah ya ce sai dai zan gaya muku wata magana game da ad-dajjal, lam yaqulhu nabiyyun liqaumihi, babu wani annabin da ya taba faɗin wannan magana ga jama'a shi. Kaga an samu wani ilimi daga manzon Allah wanda annabi kadai ya samu wannan ilimi. Sai manzon Allah ya ce ta'lamuna annahu a'waru, ku sani shi ad-dajjal mai ido ɗaya ne, wa anna Allah laysa bi a'wara, shi ko Allah maɗaukaki ba mai ido ɗaya ba ne. Wannan yana cikin hujjojin Ahlus sunna da suke tabbatar da Allah subhanahu wa ta'ala yana da idanu biyu, idanu da suka dace da girmansa. Saboda manzon Allah ya ce ad-dajjal mai ido ɗaya ne, ku sani Allah Maɗaukaki ba mai ido ɗaya ba ne. Wannan hikima ce ta Allah, domin ad-dajjal zai samu iko kan abubuwa da yawa, zai yi abubuwan mamaki, amma abin da zai gwada maka cewar ba Allah ba ne, don zai gaya mutane shine Allah. Abin da zai gwada maka ba Allah ba ne, yana da aibu a jikinsa bai iya maganin shi ba, yana da aibu a tare da shi bai iya maganinsa ba, kaga ya nuna ba mai gaskiya ba ne. To abin da ya zo cikin hadisan manzon Allah sai zama an samu hadisai kashi biyu, wani ido ne ya zamanto aka shafe. A nan fahimta ta farko yadda hadisi ya zo daga manzon Allah, hadisin da aka samu daga manzon Allah, ad-dajjalu a'warul ainil yumna, shi ad-dajjal idonsa na dama shine wanda aka shafe. A wannan ya samu hadisin Abdullah bin Umar da muke karantawa ɗin nan, hadisin Abdullah bin Umar, wa ashara biyadihi ila ainihi. Domin Abdullah bin Umar cikin wannan hadisi da muke karantawa, a riwayar da ta zo a Sahihul Bukhari, riwaya zama tana da ƙari, ƙarin da bai kawo a nan ba. Abdullah bin Umar ya ce zukirar dajjalu inda nabi faqala inna Allah la yakhfa alaikum, shi Allah ba zai buya gare ku ba a ranar tashin kiyama. Sai manzon Allah ya ce inna Allah laysa a'war, laysa bi a'wara, shi Allah ba mai ido ɗaya ba ne. Wa ashara bi yadihi ila ainihi, sai manzon Allah ya nuna idon. Manzon Allah ya ce Allah ba mai ido ɗaya ba ne, sai manzon Allah ya nuna idanu biyu. Wato yana nufin Allah Tabaraka wa ta'ala idanunsa biyu ne. Wa laysa kamislihi shay'un, babu abin da ke kama da Allah. To sai manzon Allah ya ce wa innal masiha Dajjal A'warul ainil yumna. Hadisin Abdullah bin Umar kenan. Wannan hadisin da muke karantawa a riwayar da ta zo a Sahih Bukhari, yana inda al-Imam Bukhari yake fassara cewar Allah wali tusna'a ala aini, inda Allah yake magana game da tarihin Annabi Musa alaihi salam, hadisi na 6858, kuma yana Sahihu Muslim, babu dhikr Ibn Sayyadin, hadisi na 2244. Abdullahi bin Umar ya ce faqama Rasulullahi fi nasi, kamar yadda ya zo a nan karatun da muke, manzon Allah ya miƙe a cikin mutane, fa asna ala Allah bima huwa ahluhu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi yabo ga Allah da abin da Allah ya cancanta a yabe shi. Sun zakarar Dajjal, sai ya ambaci labarin ad-Dajjal, faƙala, sai ya ce inni la'undirukumuhu, ni lallai mai gargaɗin ku ne game da shi. To har dai inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa walakin aqulu lakum fihi qawlan lam yaqulhu nabiyyun liqaumihi. Zan gaya muku wata magana game da ad-Dajjal, wannan maganar babu wani annabin da ya taba gaya wa mutanen shi. Ta'allamu, wannan shine yadda ya taho a wancan riwaya, amma a nan sai ya ce ta'lamuna, ta'allamu annahu a'waru, ku sani, wato ya kamata ku sani shi ad-Dajjal mai ido ɗaya ne. Wa anna Allah Tabaraka wa ta'ala laysa bi a'wara, shi ko Allah mai albarka da ɗaukaka ba mai ido ɗaya ba ne. To wannan hadisin Abdullah bin Umar kenan, wanda ya nuna cewar ad-Dajjalu a'warul ainil yumna, idonsa na dama shine Allah ya shafe. Kuma akwai hadisin Anas bin Malik. Waɗannan hadisai guda biyu suke tabbatar da ad-Dajjal idonsa na dama shine wanda aka shafe. To akwai kuma riwayar Huzaifa, akwai hadisin da aka samu na Huzaifa. Shi kuma Huzaifa ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ad-Dajjalu a'warul ainil yusra, shi ad-Dajjal idonsa na hagu ne aka shafe. Yana cewa ma'ahu jannatun wa naru, idan ad-Dajjal ya bayyana zai zo tare da aljannarsa da kuma wutan shi. Ad-Dajjal yana da aljannar shi, yana da wutansa. Sai manzon Allah ya ce fa naruhu jannatun, wutan ad-Dajjal ita ce aljanna, wa jannatuhu naru, aljannar da ad-Dajjal yake nuna wa mutane wannan aljannar wuta ce. Saboda haka idan ma ad-Dajjal ya bayyana kana da rai, idan ya nuna maka wuta, wato ka yi ƙoƙari ka faɗa kawai. Manzon Allah ya ce wannan wutar ita ce aljanna. Idan ya nuna maka aljanna, to ba aljanna ba ce. Idan ka yadda ka bi shi, wannan aljannar da ya nuna maka wuta ce. Wannan ya zo ta bayanin manzon Allah, hadisin yana Sahihu Muslim. Akwai babi musamman da al-Imam Muslim ya ware, babun fi sifati dajjali, babi game da siffar ad-Dajjal. Ya kawo hadisin 169 da kuma hadisin 2828. Idan ka dubi Fathul Bari, idan yanzu muka dubi waɗannan hadisai, hadisin Abdullahi bin Umar da Anas bin Malik, hadisai ne da suka inganta. Manzon Allah ya ce ad-Dajjal idonsa na dama shine aka shafe. Amma hadisin Huzaifa bin al-Yaman, hadisin da ya zo daga Huzaifa, kuma hadisin shi ma ya inganta, shi kuma yana cewa ad-Dajjalu a'warul ainil yusra, idon ad-Dajjal da aka shafe shine na hagu. Ya za mu yi mu hada? Shine sai Ibnu Hajar ya kawo bayanin malaman sunna game da waɗannan hadisai. Ya ce kilta ainai dajjali ma'ibatun, babu shakka duka hadisan sun inganta daga manzon Allah. Wato abinda Annabi yake tabbatarwa, duka idanu biyu na ad-Dajjal suna da aibu, duka idanunsa biyu suna da aibu. Ihdahuma bi dhahabi nuriha, ɗaya daga cikin idanun gaba ɗaya an shafe, babu shi. Wal ukhra, ɗaya idon kuma fa bi nutu'iha wa qudratiha, ɗaya idon ad-Dajjal ya fito waje, ya zama yana da girma sannan kore. Saboda haka shi ma ido ɗayan yana da aibu. Wato duka idanu biyun duk kowannensu yana da aibu. Wanda shi yake karantar da mu cewa ad-Dajjal babu shakka zai auku, labarinsa ya zo ta hadisai bila adadi. Domin haka aƙidar Ahlus sunna ne ka yadda da cewar ad-Dajjal zai bayyana.
Babu ruwanka da yaushe ne, kai dai kai fatar Allah ya. Amma wajibi ne musulmi ya gaskanta maganar manzon Allah. Ƙaryata hadisin manzon Allah yana da haɗarin gaske. Allah ya kare mu. Sai mu je hadisi na gaba. Haddasana Musa, ya ce haddasana Musa bin Ismail at-Tabuzaki قال حدثنا وهيب بن خالد البصري قال حدثنا جعفر بن محمد عن أبيه. جعفر بن محمد ya karbo wannan hadisi daga mahaifinsa Ja'far bin Muhammad, ya karbo hadisin daga babansa shine Muhammad bin Ali bin Hussein bin Ali bin Abi Talib. Saboda haka Ja'far bin Muhammad jikan manzon Allah ne. Wato wannan hadisin na jikan annabi ne, jikan annabi sallallahu alaihi wasallam shine Ja'far bin Muhammad. Muhammad din shine Muhammad bin Ali. Ja'far din Muhammad bin Ali bin Hussein bin Ali bin Abi Talib shine ake kira Abu Ja'farin, Abu Ja'farin wanda ya fi shahara da Al-Baqiru. Al-Baqiru shine mahaifin Ja'far bin Muhammad. An Jabir, ya karbo hadisin daga Jabir. Kaga jikan manzon Allah ya taho yana karatu wajen Jabir bin Abdullah, sahabin manzon Allah, tunda shi bai yi zamani da Annabi Muhammad ba, amma ya ga sahabin manzon Allah, da shi da babansa sukan zo majalisin Jabir. An Jabir, saboda haka akwai ranar da suna majalisin Jabir, kala sai Jabir ya ce, kanan nabiyyu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza kana junuban, idan ya kasance da janaba, ya subu ala ra'sihi, yana zuba ma kansa ruwa salasa hafanatin min ma'in. Idan zai yi wankan janaba kenan, manzon Allah yakan kamfaci ruwa sau uku, shine salasa hafanatin min ma'in, sai ya zuba ma kansa ruwa. Wannan shi yake nuna cewa idan ka zo wankan janaba ya kamata ka zuba ma kanka ruwa sau uku. Sai Alhassan bin Muhammad ya ce, Aba Abdullah, ya ce, ya kai baban Abdullah, inna sha'ari aksaru min zalika, ya ce gashin kaina ya fi bayaninka, wato ya fi ƙarfin a zuba masa ruwa sau uku. Zuba ruwa sau uku ba zai jiƙa min kai ba, yake gaya ma Jabir. Wa yake gaya ma Jabir haka? Jikan manzon Allah yake gaya ma Jabir cewa ni mutum ne mai yawan suma, kamfatar ruwa uku a lokacin wankan janaba ba zai min ba. Wa daraba bi yadihi ala fakhidh al-Hasan, sai Jabir ya bugi cinyar al-Hasan. Kaga mun sake dawowa ga ainihin mahallu shahid. Sai Jabir sai ya bugi cinyar jikan manzon Allah. Da ya bugi cinyarsa sai ya ce, ya bina akhi, ya kai dan dan uwana. Wato yana nufin ya kai dan Sayyiduna Ali, Sayyiduna Ali ko dan uwana ne, saboda ni da Sayyiduna Ali sahabban manzon Allah ne. Shi yasa ya kira shi ya bina akhi, ya kai dan dan uwana, domin sahabbai yan uwan juna ne. Yace ya kai dan dan uwana, kana sha'arun nabiyyi, kana ganin kana da suma, to ai sumar manzon Allah aksara min sha'arika, ya fi sumanka yawa, wa atyab, kuma ya fi sumanka kyau. Kaga yake gaya masa cewa kakanka suman nashi ya fi naka, kuma kyan suman ya fi naka kyau. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, babu istihbabi ifadatil ma'i ala ra'si wa ghairihi salasan, shine hadisin 329. Ibn Hajar da yake magana game da wannan hadisin a Fathul Bari a mujallar na farko shafin 316 ya ce, fa ashara Jabirun ila anna ziyadata ala maktafa bihi tanattu'un. Abinda Jabir yake nuna ma jikan manzon Allah, ka wuce adadin abin da annabi yayi shishigi ne, ka wuce adadin abin da manzon Allah yayi shishigi ne. Shine abin da Jabir yake nuna masa, yana nuna mar komai yawan sumanka kan fatar ruwa uku ya ishe ka, in ka wuce uku ka yi shishigi, ƙarshenta wasuwasi ya kama mutum. Saboda da zaran ka wuce sunnar Manzon Allah, to shaidan Ya samu dama a kanka saboda ka faɗa tarkon shi. Daga nan wasu ya kama mutum, sai mutum ya ta wanke kan nasa, sai ya wanke sau 20 saboda ya samu tabbaci da yaƙini. Amma inda za ka tsaya iya abin da manzon Allah ya faɗa da ka tsira. Sai babi na gaba, babu man kariha an yaqa'uda wa yaquma lahu nasu. Babi akan mutumin da ya ƙi ya kasance yana zaune mutane suna tsatsaye a kan shi. Man kariha an yaqa'uda, mutumin da ya ƙi ya zama yana zaune, wa yaquma lahu nasu, alhali mutane suna mimmiƙe wato a saman shi. حدثنا موسى بن إسماعيل التبوذكي قال حدثنا أبو عوانة. Yace Abu Awana ya karantar da su wannan hadisi. Abu Awana shine Al-Waddah bin Abdullah al-Yashkuri, an al-A'mash, ya karbo hadisin daga Imam al-Ahmad A'mash shine Sulaiman bin Mihran al-Asadi, an Sufyan, ya karbo hadisin daga Sufyan shine Talha bin Nafi'in al-Wasiti, an Jabir. Har yanzu dai hadisin Jabir, shi wannan hadisin mun karanta shi a baya, shine hadisin 947. Jabir ya ce suri'a Rasulullah, an kada manzon Allah, shine suri'a min farasin, daga wani doki. Annabi ya taɓa faɗuwa daga kan wani doki, bil Madinati, a garin Madina, ala juz'i nakhlatin, ya faɗo a tushen wata bishiyar dabino. Fanfakkat qadamuhu, sai sawun annabi ya gurde, sai manzon Allah ya samu gurdewa. In fakkat qadamuhu, sawunsa ya gurde. Fa kunna na'uduhu, sai muka kasance muna zuwa gaida manzon Allah. Fa kunna na'uduhu, muna tafiya gaida annabi fi mashrubatin li Aisha. Kalmar mashruba da damman ra'un ko a ce mata masharaba, duk waɗannan suna zuwa cikin hadisi. Abinda fassaransu yake shine al-gurfa, gidan Aisha, a ɗakin Aisha. Wannan fassarar ita ce mafi inganci. Sai muna tafiya gaida manzon Allah a ɗakin Aisha, saboda a ɗakin ta yake jinya. Li Aisha ta radiyallahu anha. Fa atainahu, sai muka zo gare shi, wa huwa yusalli qa'idan, manzon Allah yana sallah a zaune. Fa sallaina qiyaman, sai muka ga annabi yana sallah kawai sai muka bi shi. Idan sahabbai sun ga annabi yana sallah bin shi suke, saboda fatan su dace da albarka. Fa sallaina qiyaman, muka yi sallar mu kuma a tsaye. Ta wannan sallah ta nafila kenan. Wannan sallar nafila ce, manzon Allah bai ce musu komi ba. Summa atainahu marratan ukhra, muka sake zuwa gaida manzon Allah a wani karo, wa huwa yusalli maktubata qa'idan, manzon Allah yana sallan farilla a zaune. Fa sallaina khalfahu qiyaman, sai muka yi sallah a bayan shi a tsatsaye. Fa auma'a ilaina, sai ya mana alama, ya mana alama shine auma'a da hannu, a niƙa udu cewa ku zazzauna. Manzon Allah ya mana alama da hannunsa yana cewa ku zazzauna. Falamma qada salata, a lokacin da annabi ya gama sallah, qala sai ya ce idza salla al-imamu qa'idan, idan liman yayi sallah a zaune, fa sallu qu'udan, kuma ku yi sallah a zazzaune. Wa idza salla qa'iman, idan yayi sallah a tsaye, fa sallu qiyaman, sai ku yi sallar ku a tsatsaye. Wala taqumu, kar ku zama kuna tsatsaye, wal Imamu qa'idun, alhali liman yana zaune, kama taf'alu farisu, kamar yadda daular Farisa suke yi, bi uzama'ihim, ga manyansu. Daular Farisa haka suke yi, idan babban mutum ne sai ya zama yana zaune, talakawa suna tsatsaye ko fadawa. Wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Amma abin da ya sa Imam Bukhari ya kawo shi a nan saboda ƙarshen maganar ba farkonta ba, saboda mun ce wancan siffan sallar an riga an goge. Babu shakka abin da ya tabbata a sunnar Manzon Allah, idan liman ya fara sallah a tsaye daga baya ya zauna, to ba za ku zazzauna ba, za ku karasa sallan ko a tsatsaye. Amma idan ana cikin sallah sai ya zauna, idan ya fara sallah a zaune za ku yi sallah a zazzaune dukkan ku. Amma idan ana cikin sallah sai ya zauna, larura ta kama liman sai ya zauna, to ku ba za ku zauna ba, za ku karasa sallah ko a tsatsaye. Wannan shine abin da ya inganta, wanda shine hukunci na ƙarshe. Asali wannan hadisin an goge hukuncinsa in ka dubi sharhinsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗa daidai. Allah ya gafarta mana. Ba za mu karasa Ɗaya hadisin ba saboda lokaci. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.